'Yar Arka kashi na 8. Kai tsaye zarmalunsa tashi daga cikin alkubus ɗin Kadi, inda ya nufi wayar tashi tare da ɗauka. Gaba ɗaya zai zufa yake ta yi. Dama ya san mai kiran sunan Dad ya gani ɓaro-ɓaro cikin screen ɗin wayar, har wayar ya tsinke bai ɗauka ba. Wani kiran ne ya kuma shigowa, inda ya ɗauka tare da faɗin, "Dad." Daga ɓangaren Dad ɗin ya ce, "Sadiq, na kira in ji ya maganan business ɗin, komai dai lafiya ko?" Wani irin nauyayyen ajiyan zuciya ya sauke, duk da zuciyar shi na fargaba don ganin yadda yake kamar Dad ɗin nashi na kallon shi. Ya ce, "Eh Dad, alhamdulillah, komai yana tafiya normal, sai dai a ƙara taya mu da addu'a." Dad ya ce, "Insha Allah kullum muna ciki, Allah ya maka albarka." Ai da sauri AS ya amsa tare da "Amin Dad." Dad ya ce, "Na ji ka ce ka kammala komai, ranan yaushe za ka shigo?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Dad, takardar nan an zuba mata kofi." Dad Allah ya kyauta kawai ya ce. AS yana amsa da amin. Ɗan shiru ya biyo baya inda Dad ya ji ajiyan zuciya tare da kiran sunan ɗan nashi da "Sadiq, ina son ka bani hankalinka da nutsuwarka domin ina so mu yi magana mai matuƙar muhimmanci da kai." Gaban AS ya faɗi amma ya ɗore ya ce, "Ina jin ka Dad." Dad ya ce, "Akan maganar aurenka ne, shin ka samu wacce kake so ɗin? Kamar yadda na ce ina so ka fito da wacce kake so." AS jin kirshin shi ya buga, yanzu haka ina zai kawo wacce yake so, bai san wadda yake so ba. Bayan bai da wata budurwa sai ya wacce yake son ta take son shi. Ba wai bai da 'yan matan ba ne, yana da su amma ba wai aure yake son su ba. Jin shirun nashi yayi yawa ya sa Dad faɗin, "Kana ji na?" Ai tuni ya dawo daga duniyar tunanin da ya hafka tare da faɗin, "Eh Dad, ina jin ka." Sai Dad ina mai neman alfarman ƙaramin lokaci kaɗan, insha Allah zan kawo. Dad ya ce shikenan tare da kashe wayar. Jin mahaifin nashi ya kashe wayar ya sa ya yi jifa da tashi wayar tare da sauke wani irin ajiyan zuciya mai ƙarfin gaske. Yana lumshe ido. Dija ganin hakan ya sa ta nufe shi inda ta kamo zarmalun shi mai girman gaske ta fara mai wasa tana cewa, "Wow babe." Ai da sauri ya dakatar da ita tare da ɗaga mata hannu alaman ta bari. Don kashe ido ta yi tare da faɗin, "Please baby, allowed me to this, I really need you please." Wani kallo ya mata ya ga gaba ɗaya idonta ya rine ya yi ja saboda buƙata da kwaɗayi ganin irin halin da take ciki. Which ya sa ta hakan sai ya ji ta bashi tausayi tare da janyo ta inda ya fara mata aiki. Haba, ko ta ina ya fara binta da shi, ita kan babu abin da take sai faman nishi tare da kama zarmalun shi. Haba, daga nan David ya hau ba ji ba sassauci. Daga nan fa AS ya hau buga kayan shi pat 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 pat. Haka dai Dija take ta ihun daɗi, wayyo wayyo wayyo. David lokaci ɗaya ya buɗe rinannun idon shi wanda suka sauka kan na Afra. An yi sa lokaci ta ɗago tana kallon shi. Gabanta ta ji ya faɗi ganin idon shi ya rine ya yi ja haka. Da sauri ta bar inda take, inda ta nufe shi tana tambayan shi, "Lafiya? Me ke damunka haka?" Kallon ta yi tare da lumshe ido sannan ya ce, "Nothing." Tare da buɗe idon shi lokaci ɗaya ya sauka kanta ya ce, "Shall we go?" Ta ce, "Where?" Bayan ba a duba hannun ba, doctor ɗin ne ya katse ta da yake faɗin, "Hey lovers, ki zo a duba hannu." Tashi ta yi tare da kamo hannun David da ke zaune ta ce, "Let's go." Tashi ya yi hannun shi na manne da nata har inda za a duba mata hannu. Ko da suka shiga tana manne da David ɗin hannunta, sai da doctor ɗin ya ce ta zauna. Ya ga hannun kafin ta saki hannun David. Ta zauna, bayan ta zauna doctor ɗin ya fara duban hannun. Inda yake faɗin, "Hannun ya yi kyau gaskiya, jikinki yana da kyau. Kin ga har ya haɗe." Nan doctor ɗin ya kwance mata hannu inda aka fara ba ta magani. Yana gama duba ta David ya ja ta suka yi gaba domin ya ƙosa su bar wajen.
Bayan sun fita waje ta ɗan ja jikinta daga nashi tare da faɗin, "David, what's wrong with you? Me ke damunka haka?" Wani irin kallo ya mata mai kama da banda lokacin ki yanzu. Tare da yin gaba ya bar ta a nan. Gani ya yi gaba ya sa ta bi bayan shi har inda ya faka motar shi ta buɗe ta shiga. Tana shiga ya tada motar da gudu inda suka bar harabar asibitin kai tsaye hanyar gidan shi ya nufa. Inda ta kalle shi yanda yake ta wani shan ƙamshi sai ta ga ya ƙara mata wani irin kyau sosai. A hankali ta kira sunan shi, "David, ka kai ni ka rage in koma school." Bai kula ta ba illa tuƙin shi da ya ci gaba da yi. Inda har ya ƙarasa gidan shi ya yi horn, mai gadi ya buɗe. Kai tsaye shiga ya yi bayan ya faka ya fita. Ita ma fita ta yi inda ta bi bayan shi har cikin falon gidan. Zama ta yi a kan kujerar falon tare da faɗin, "Kai na gaji wallahi." Bai ko kalle ta ba illa ɗakin shi da ya nufa ya yi wajen 30 minutes sai gashi ya fito daga shi sai ɗan gajeren wando sai singlet da duka alamun wanka zai yi. Idon shi na kanta. Ta kwanta kan kujerar falon bacci ya ɗauke ta. Ta ji sanyi a wuyanta. Har da sauri ta buɗe ido wanda suka sauka kan na David. Ido ta lumshe da sauri domin wani irin faɗuwan gaba da ta ji yana ziyartar ta. A sanda idonta ya shiga cikin ƙwayar idon shi. Ganin ta lumshe ido ya sa ya hura mata iskan bakin shi tare da faɗin, "Open your eyes, I need to talk to you." A hankali ta fara buɗe idonta wanda suka kuma sauka a kan nashi. Da sauri ta juyar da kanta tare da ƙoƙarin ture shi daga kusa da ita. Ganin hakan ya sa ya ɗaga ta tare da zaunar da ita. Yana faɗin, "Hafra, me yasa kike sakar ma wannan doctor ɗin fuska?" Jin abin da ya faɗa ya sa ta kalle shi da sauri tare da faɗin, "What?" Lokaci ɗaya kuma ta saki dariya mai sauti tare da faɗin, "Dama saboda wannan kake fushi. Fuskan ki ɗaure ya ce, I'm asking you, just give me the answer. Me yasa kike saka ma mai fuska? Afra, kin san yadda nake jin ki kuwa? Kin san irin son da nake miki kuwa? Inda kin san yadda nake jin ki, ba za ki ɗauke ni da wasa ba. Ina miki tsantsar so da ni kaina ina mamakin yadda aka yi na fara miki irin wannan son." Kasa yayi inda ya zauna kasa tare da ɗaure kanshi a kan cinyarsa. Yana faɗin, "Afra, son ki ya shige ni wanda ban san ya aka yi hakan ba. Ina matuƙar jin ki a cikin raina kamar me. Ba ni da wani buri face in mallake ki. Kullum da ke nake kwana nake tashi ina matuƙar ƙishin ki.